Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 53. Ranar Juma'a tun safe na tashi na ji bana jin daɗi. Ciwon baya sai ban nuna ma kowa ba, ganin dama ya saba mai irin haka. Ashe naƙuda nake ban sani ba. Sai wani lokacin na ji marata ta ɗaure. Duk ban kawo komai ba, sanin na ji labarin haihuwa ba haka take ba. Sai ya Ali duk ba sa nan, sun tafi masallacin Juma'a. Ban ɗaki na shiga zan yi alwala, na durƙusa zan yi fitsari, na ji wani ruwa ya biyo. Na ƙoƙarin tashi na duba, ban iya ba saboda wata azaba da na ji ta kama ni. Ban san sanda na fasa ihu ba saboda ji ne kamar zan mutu. Mama yana nake kira kamar muryata za ta fashe, ita da Falmata suka rugo zuwa cikin banɗakin na ɗakin mama yana, suna shirin ganin me ke faruwa. Suna sa kan cikin banɗakin na saki nishi jin wani abu na shirin fitowa daga ƙasa. Na dafa kasan banɗakin ne ina kuka da hawaye. Jinin zanin jikina tuni ya yaye kanshi saboda azaba. Ko kafin su ƙaraso faɗi nake, "Hasbunallah wa ni'mal wakil. Inna lillahi, mama ki duba mun ki ga me nai, kashi ne ko me? Na bani zan mutu." Haka nake faɗa kafin na saki nishi da ƙarfi sai ga ɗa ya fito. Lokaci ɗaya mama yana ta saka ni ta jawo shi tana faɗin, "Alhamdulillah. Lalle kin gado Falmata. Haka sai naƙudar ki daga zuwa fitsari. Sannan kin ji Anisa." Tsakar ban ɗakin na koma na kwanta ina mai da numfashi. Mama yana ta miƙa wa Falmata yaron da ya cika wajen da kuka. Ita kuma ta yo kaina ta shiga matsa min ciki. Sai ga uwa ta biyo baya. Mama yana ce ta shiga gyara ne, ta koma a Falmata ta yanke cibiya ta naɗe yaron cikin zani ta fita da shi. Nan da nan mama yana ta haɗa min ruwan zafi. Sai mun wanka ta kamo ni muka fito. Ita kuma tuni mama Falmata ta gaya su Khadija haihuwar suka saka ruwan zafi. Na suka wanke jariri ta sun saka mai wasu kayan sanyi masu kyau. Kafin ka ce kobo sun gama gyara mu ni da jariri na. Ƙato mai kama da baban shi sak. Sai dai sai ya dawowa suka gani kwance kan gado. Kan gadon mama yana ni da jariri na. Bayan sun haɗa mun fatan wake mai cike da kayan ciki da kunun tsamiya. Kowa sai mamakin naƙuda ta yake cikin lokaci, wai har na haihu kuma a gida. Ni na tura a Bello ɗin cewa, "Alhamdulillah Mr. Bello Muhammad Jikamshi, yanzu ka zama uba." Na tura mai. Ko minti 10 ba ba sai ga kiran shi cikin rawar jiki yana faɗin, "Ami, wai da gaske kike yi?" Ina dariya na kara mai kukan yaro wanda tun daga fitowar shi duniya na gane yana da rigima. Hawayen farin ciki suka kawo cikin idanuwansa, cikin murna yake faɗin, "Masha Allah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Barka da zuwa duniya Muhammad Amin," ya faɗa yana dariya cikin farin ciki. Ni ma murna nake kafin ka ce ko wayewa ta zaga dangi da abokan arzika. Waya kuwa an na gaji da amsawa. Sai washe gari muka tafi asibiti aka duba mu ni da jariri na, aka tabbatar da komai lafiya, sannan muka dawo. Tuni ruwan nono ya zo saboda mama yana ba ta min da wasa ba. Abinci nake ci kamar gara. Dama ga shi yaron akwai rigima ga tsotso. Kwana 2 da haihuwar ma an ƙarni ya duro shi da tafaranci, wato Uncle Aminu. Haka suka tasa yaro a gaba suna kallo. Ni kuwa a gaban sa'anti na fi da matan siya Ali. Bello ya rungume ni yana juyi da ni. Ni ce ma na ji kunya, amma shi ko a jikinsa. Sai wajen lasar suka tafi, dama tafiyar jirgi suka yi. Suka da kuwa kwana 5 da haihuwa suka duro na ita da Antirahila. Da niki-nikin kayan da Bello ya mu wajen akwati biyu har na fitar suna. Da kuma raguna guda biyu. Na yawon Mukutar tare suka yi mun. Tare suka to mun da su. Zai zo barka jibi. Abun mamaki yana yi gobe suna Bili Kaita da Salamatu suka iso. Ba su daɗe da zuwa ba sai ga Ami da Rayana da Anta Aisha.
Nan na daka tsalle muka rungume juna da Raihana saboda murna. Nan muka haɗe da Sana, sun zo tare da Antiya Gana. ‘Yan uwana ba ƙaramin kara suka yi min ba, komai na abin da za a ci na suna sun hana Bello da yawa Mukutar. Aiko komai da komai suka ɗauki ɗawainiyar abin da za a ci a sha. Raguna 5 aka yanka Muhammad Amin. Biyu na wajen yawa Mukutar, biyu na wajen mijina, ɗaya kuma ya Ali ne. Wayo farin ciki baya iya ɓoyuwa saman fuskata saboda yadda na zama zara a cikin taurari. Na shiga na fita cikin kayan alfarma, wuya na zinare ne ke kyalli. Na samu kyaututtukan kuɗi daga wajen 'yan uwana sosai domin sun mun kara sun kuma nuna ni ɗin auta nake gare su. Daga ɓangaren gidan sa Abba Kabiru ko ba wanda ya zo. Ko matar Hashim ba ta zo ba saboda jikin Abba Kabiru da yake daɗi. Amma mai da shi gida ana ci gaba da jinyarsa. Komai ya ƙare. Sai haƙuri kawai da rayuwa. Sai dai sun kira ni ta waya suka yi min barka. Abun mamaki har da Zubaida a cikin masu kira na gurin ban tausayi. Mama Sa'ura ma ta kira ni ce min barka. Su ma babu komai. In na riga ce da ke Kano take dan taimakon su, ita ma babu ƙarfin hali ne kawai. Ga sa'an biya da ke hannunta, komai nasu ita ce. An yi suna lafiya an tashi lafiya, ta da matar Sani sai da ta zo ta kwana. Washe gari ta tafi Maiduguri. Yarta na aure a can. Sibi sai ta kuwa Uncle Aminu suka bi tun safe ya zo daga Lagos. Suka bi shi suka koma. A jirgi yana ta mamakin girman su bi kaita. Wai yana musu tsiye sun zama 'yan mata. Har da Ammi da Rayana. Dama ya zo ya tafi da su ne. Da za su tafi ni ce musu godiya sosai, na ba su nama da sauran abubuwan suna. Hatta Anti Nafi da ba ma shiri yanzu mugun mutunci muke saboda tun da na gane halinta na ci maganin zama da ita. Da abin da ta ce da shi muke amfani, mun nuna mata ita ce babba. Abin ya mata daɗi, ta saki jiki ana ta harka kamar ba ita ba. Wajen sati 2 Anti Rahila suka yi kafin su koma Abuja, ita da Dada da Siyibba. Tsakanin su da Anti Aisha kwana 3 ita ma ta koma gida. Anti ya gana kuwa kwana 5 ce ta koma, sai ta bar Sana'a nan muna tare. Anti Nafi kuma dama a 'yar kusa ce. Kwananta 5 ita ma ta koma gida. Nan gida ya watse daga ni sai Sana. Mama yana ce ke ta ƙoƙari a kaina, ita ke mun wanka. Khadija matar ya Ali te mun taiwa Aminu wanka. Mafal mata kuma ita ke kula da ni ta ɓangaren abinci. Ta dama mun kunun kanwa. Domin kuwa shi nake sha sosai. Ba sa bari na da yunwa, shi yasa yaron yake samun nono sosai. Kafin mu rufe sati 3 Muhammad Amin ya yi ƙato da shi saboda yana samun dukkan kulawa daga kowane ɓangare. Haka na ci gaba da jego na gida, hakika duka iyayena sun yi ƙoƙari a kaina. Kafin mu yi 40 daga ni har Muhammad Amin mun canja, mun yi ƙiba sosai. Barin ma ni ashe zan yi ƙiba, duk rashin ƙibata na zama irin lokuta, jikina ya murje kamar ba ni ba. Duka duka sau uku Bello ya zo ya gan mu, sai dai ko da yaushe muna tare a waya. Saboda aiki mai yawa, kuma ya sanar da ni zai bani wani mamaki ne. Akwai shirye-shiryen da yake mana. Ban damu ba sanin ko mai miji. A komai miji na gurzo ne zai shirya mun abu mai kyau. Shi ya sa ma ban yi tunanin me zai mun ba. Ɓangaren kayan gyara kuwa babu abin da zan ce wa mama yana sai godiya. Don bata bar ni haka ba. Ko da yaushe cikin saka ni take na shiga ruwan zafi wanda aka haɗa magunguna na wanda addini ya yarda da shi kamar kayan itatuwa, madara, zuma da shan abubuwa mai romo. Antina kuwa da kanta ita take mu. Aka tado mun gumba da turarukan humra da sauran abubuwa na gyara. Na ji daɗi sosai, ban kuma taɓa zaton za ta yi min haka ba. Shi yasa da Sana ta tashi tafiya na haɗa mata kaya sosai da kuɗi, na ce ta kai ma Anti Nafi.
Kuma ta gaya mata in Bello ya zo tafiya da ni, ko kafin ya zo zan zo ne mata kwana 2. Ta ji daɗi sosai, domin haka ta kira ni ta waya tana mun godiya. Na ji daɗi sosai, na yarda Anti na ta yarda da komai, ta kuma fahimci Allah ke yi. Ranar da muka 40 da haihuwa na faɗa wa Bello zan ɗan yawata gidajen yayyina. Kafin na dawo bai hana ni ba. Ya ce na je, amma nan da sati ɗaya zai zo ya tafi da ni. Maiduguri na fara zuwa gidan Anti Nafi, wacce ta ji daɗin zuwa na. Kwana 2 ne mata ta dinga mana rawar jiki. Daga ni har Muhammad Amin. Haka za ta yi mai wanka, ta shirya shi, ta goya shi tsaf. Kafin mu tafi sai da ta ƙara haɗa min wasu magunguna wanda zan tafi Kano da su. Daga gidanta sana ta raka ni Ibadan. Gidan Anti ya gana ita ma ni mata kwana 3. Kamar kar mu dawo saboda kewa. Ashe haka yan uwa ke da daɗi. Duk da ina bala'in son mijina, na kuma kewarsa, amma ba na son rabuwa da 'yan uwana. Ya Ali da Sunusi suka yi ta shirin koma ta Kano. Da satin ya ƙare Bello bai zo ba, bai samu lokaci ba, ganin haka ya sa ba tare da na jira komai ba. Ya kira Anti Nafi ya ce ta zo ta raka ni na koma, zaman ai ya isa haka. Washe gari kuwa har ƙofar gida Ali ya samar mana tashar mota, aka zuba min duka kayana a ciki. Da zan tafi haka na rungume mafar mata da mamaya na ina kuka, da matan siya a Ali. Su kansu sun shiga kewa, barin ma Muhammad Amin da kowa ya saba da shi. Har motar mu ta miƙa ina ta koke-koken rabuwa da gida. Anti Nafi na te mun dariya. Ba Kano muka fara zuwa ba, Abuja muka nufa, sai dai ganin mu kwaɗan kawai suka yi. Malam Inuwa shi ya shiga da kaya, murna wajen sa Anti Rahila har ma da ta ji labari. Haka ta ɗauki Muhammad tana mai rawa, ni kuma ina gefe. Duk ban ji daɗi ba, kewar Borno har yanzu bata bar ni ba. Ko da wasa ban gaya Bello mun taho ba. Ko da muna Abuja a daren ranar da muka iso ban gaya mai ba. Yana ta ƙoƙarin gaya min insha Allah yana tafi. Wasu abubuwa ne suka riƙe shi. Da nan dare da ya mukuta da dawo shi ma ya yi murna sosai. Nan ya ɗauki Muhammad yana tillaye sama. Ibba da Jiniyo suna faɗin wasu ma sai sun ɗauke shi. Gara Ibba dai ta iya ɗaukansa da gira, amma Jiniyo ina, saboda yaron ya samu nono mai kyau. Kwana ɗaya muka yi Abuja, washe gari Malam Ino ya kwashe mu. Ni da Anti Nafi da Anti Rahila zuwa Kano. Tun safe muka tafi, wajen 11 muka isa. Salihu mai gadi na ta murna ai ya ɗauki Muhammad yana saka mai albarka. Ko da muka shiga cikin gidan gabaki ɗaya an sauya komai. Kama daga falon farko zuwa falon mu da ɗakunan mu. Ashe mamakin da yake cewa zai bani kenan, na ji daɗi sosai yadda mijina ya shirya dawowa ta. Duk da gidan bai yi wani datti ba. Su Anti Rahila suka zage suka ƙara gyara mun ko ina. Suka tsaftace kicin. Tunda Anti Aisha ma ta zo, muna zuwa suka yi mata waya. Suka yi mana abincin rana muka ci, muna ci muna hira. Sai bayan la'asar suka yi shirin komawa Abuja. Washe gari ita kuma Anti Nafi ta koma Maiduguri. Na yi su bari sai Bello ya dawo. Suka ki saboda za su yi dare. Duk da shi ma uban gayyar bai san da labarin da ta ba, ban yadda na gaya mai ba. Har harabar gidan na raka su ina ɗauke da Muhammad Amin. Ina ɗaga musu hannu. Har Malam Ino ya fice da su daga harabar gidan. Sai gashi ina kwalla, Allah sarki. Duk duniya baka da kamar yan uwa. Ko me kuwa namiji ke baka na daɗi baka isa ka mai gurbin su da shi ba. Daga nan gidan ta Aisha suka biya, wasu wani jima fa suka ajiye ta suka juya. Daga nan suka biya suka gaida Ami. A tsaitsaye shi ma sun iske Rayhana ba ta nan, tuni ta koma makaranta. Sai dai sun tarar da Uncle Aminu a gida, da yake bayan tafiyar Rayhana makaranta sun sami mai kula da Ami, tunda ba lafiya ce ta ishe ta ba. Daga nan suka ɗauki hanyar Abuja. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.